Akaramakallahu, gaskiya tun daga kafin watan Ramadana, mu kan a madadin wannan kwamiti, malam, ka faranta mana ran da za mu ɗauki dogon lokaci muna maka addu'o'i na alkhairi. Allah ya saka maka alkhairi. Akaramakallahu, kuɗaɗe da ka baiwa asibitin sunna domin a gyara su, a sai kayan aiki. To gaskiya duk wanda ya zagaya waɗannan asibitoci a cikin watan Ramadana ya ga irin kayayyaki da aka siyo na na'urori, to gaskiya abin zai ƙara mana ƙarfin gwiwa. Akaramakallahu, ba mu da oxygen, wato na'urar numfashi da ake sawa. To da aka siyo wannan a cikin kuɗin da ka bayar, malam, kusan dukkan asibitin yanzu sun mallaki wannan na'urar. Abin da gwamnati take yanzu, duk awa ɗaya aka sa mutum wannan oxygen ₦5,000 ne. To mun samu mara lafiya da ta zo ta sha kusan na awa 11. Da aka zo lissafi, yan uwan kawai suka fara mana kuka, sai dan Allah dai a taimaka. Ƙarshe dai kawai aka ce to tunda su ne farko, na ce kada a lissafa musu wannan, a ba su a matsayin fi sabilillahi, in ya so daga baya a yi. Muka dinga rigima tsakanin nawa ya kamata a sa na sunna. Ni ina sa 2,000, suna sa 3,000. Ƙarshe da aka ce to a tsaya tsakiya, mu yi sauƙi ya fi na gwamnati. Gaskiya aka ramaka Allahu, na'urorin da aka zuba da Jingir da Bukur da Barikin Ladi da Bokos, gaskiya malam, Allah ya saka alkhairi.